Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu a darar salamu, gidan aminci. Allah ya haɗa kawunan musulunci da musulmi. Dukkanin wani abu da zai zama barazana a duniya da zai hallaka ‘yan adam, Allah ka taimake mu ka kauda wannan musiba. Allah ka kawo mana. Masu sauraron mu birni da ƙauye da kowa da kowa, to Allah ya ƙara mana fahimta akan abin da ba mu fahimce shi ba, Allah ya fahimtar da mu cikin sauƙi. To ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan karatu da muke yin shi akan ɗabi'a. Muna yin wannan karatu akan ɗabi'a. To menene dalilin da yake sa kullum, bawan Allah, ka je ka shiga ɗaki ka firgice, ka gigice, ka zama kai kanka kamar ana ma ki, kaga kai kai kaɗai kana tsima? Bawan Allah, ka fito ka shiga jama'a, kai walwalanka yadda kowa yake yi. Duk abin da ka sani ba kai kaɗai kake fama da shi ba. Duk abin da ya same ka, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Kafin ya same ka ya samu wasunka, amma dai masifa ta yanzu ta yi yawa. Ga mutum yana tafiya shi shi kaɗai kamar ana kiɗa masa kalangu. Ga mutum a girgice yadda ka san an biyo shi, saboda masifa irin wacce mutane masu mulki suka sa talakawa a ciki, saboda bala'i ƙasan kowa ya kasa, an kasa gane masu waye masu jin daɗin. To shi amfanin waɗannan haruffa da muke ƙara faffaɗansu, ga haruffa guda uku a gabanmu, mun yi huɗu a baya. Shi amfanin wannan harafi shine na nawa? Shine na biyar. To akwai mutanen da suke ɗaukan jasadi, akwai mutanen da suke ɗaukan haruffa da yawa. Wani za ka ga ya wuce huɗu, ya wuce biyar, ya kawo shida, wani ya kai har bakwai. Akwai masu kuma harafi ƙwaya uku kacal. Za ka yi mamaki ka ce, "A ya za a samu mutum da harafi uku kacal?" Kamar irin su, duk da ba suna ba ne, amma ai akwai waɗanda ake kira da su Abba. To irin waɗannan akwai ‘yan haruffa irin su Aminu. To duk dai akwai masu ɗan haruffa kaɗan kaɗan kaɗan, masu huɗu, wani biyu, wani uku. To duk irin waɗannan. To amma abin da nake so ka fahimta, bawan Allah, akwai wata ɗabi'a wacce mutane ba sa ganewa. Idan ya zama farkon harafinka nari ne, kuma ya zama ƙarshen harafinka hawa'i ne, to fa ka sani fa, kai da samun natsuwa ta ka samu kuɗi ka ijiye su fa zai zama abun barazana da ƙalubale a gurinka. Saboda na farko, kullum gaggawan ka samu kake yi, kuma da ka samu buƙatu kaman kai suke jira. Ko nawa ka samu a kullum, in ka biye ta buƙatunka, ba za ko ƙwandala ba za ta kwana ba. To amma da a ce ba a samun, ƙwara a ce samun aka yi aka kashe, domin idan an kashe dole an taimaki wani a ciki, kuma an taimaki al'umma ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan harafi na biyar idan ya zo akan sunanka kuma ya zama shine na biyar, to gaskiya ka ci sa'a, ka gama sa'a, addu'anka ta riga ta ansu. A to bawan Allah, me kuma zaka nema? Harafin hawa'i ya zo a biyar ɗinka. Ai yanzu abin da ya saura a nan shine yaya za ka yi ya zamana a ce ka riga ka tabbatar da cewan yaya za ka yi tasarifin shi. Ai wannan kai sa'a wannan hawa'in ya tsaya maka a harfanka, aka ce harafi biyar kake da shi, kuma wannan harafin na hawa'in nan na biyar ya zauna maka kuma ya zama shine ƙarshe. Ai ɗan kaɗan ne za ka ɗan gyara wannan lungun da ya yi, za ka ga abubuwa yadda ka san kai kai kaɗai ake jira. Ka san in mutane suka taru a masallaci, akwai wanda da ya zo sallah ake tayarwa, shine wane? Shine liman. To wallahi malam, haruffan nan da kake gani, akwai haɗin da in ka yi shi za ka ga yadda ka san liman, yadda ka san liman da mamu. Ka san liman yana zuwa dama mafiya yawa, ko da yana cikin ɗan ɗakin nan na gefen masallaci, to da ya fito fa sallah za a tayar. To haka in kai wani haɗin za ka ga wallahi malam, ko kasuwa ka fito kamar kai kai kaɗai ake jira. Amma in ka sake a cikin harufan naka ka je ka ɗauko wani da bai dace da ɗabi'an abin da kake kira ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ji za ka yanda ka san ana ma girgizan kanya. Ka san kanya irin ta ƙauyen nan, in ta nuna ta ja, ana girgiza ta da gudu take zubowa ratatatatata kaman kankara. To haka zaka ji kullum ka fita kaman kai kai kaɗai ake duka a garin. To dan uwana, ba kai kaɗai ba ne, a fito a nemi yadda Allah. Ga hanya mafi sauƙi.
To saboda haka wannan hawa'i na shida idan ya zo akan harafin sunanka, shi kuma ya zama ya zo a ƙarshe. Na farko gashi hawa'i, kuma gashi mai ‘'ya'ya, kuma ya zo maka wai ai wannan in ya zo ma mace a gidan ukunta, to za ka ganta ‘'ya'yan da ka san irin riɗin nan da ake tara su, ta dinga haihuwa kenan. Wannan in ba da gaske wai ta zo tana ƙoƙarin maya za ta dakatar da ‘'ya'ya, kai tana iya yin tsarin iyali ma ya ƙi, saboda wannan ‘'ya'ya yake badawa sosai. Eh, to saboda haka sai kuma kai sa'a da wannan hawa'i na ƙarshe shine sai ya zo ya kama maka suna, sai ya kasance a ina, sai ya kasance sai kai sa'a sai ya zo maka a gidan kuɗinka. To ai wannan in ka je ka samu, kaga dai dama duk kowanne in muka fitar muna fitar da harafi ƙwaya ɗaya na sunan Allah, amma ba ma faɗa cikin sunayen mutane saboda ba mu kawo gurin ba. Za mu zo lokacin da za mu dinga sa sunayen mutane, kuma muka za mu faɗa. Wannan ba wani ne ya samu ba, mu muka ɗauka, saboda in ka ji yayi daidai da irin sunanka akan aure ne, akan ɗabi'a ne, akan al'ada ne, akan wani abu ne, ga yanda za ka yi ka roƙi Allah, Allah ya yi maka. Amma kamar wannan na ƙarshen yanzu, wannan hawa'in idan ya zo, to ya zahiru ake ɗauka. Ya zahiru, ya zahiru, ya zahiru, ya zahiru shine kawai abin da za ka roƙi Allah akan, ya Ubangiji, wannan tsanani da nake ciki, Allah yana neman sassauci da gaggawa. To za ka ga kan Allah ya amsa. Amma za ka tare kai da ya zo maka a ƙarshen sunan naka, za ka tare sunanka da na mahaifiyarka da na mahaifinka, sai ka yi shi iya wannan adadin. Ba sai ka je kana yin wani miliyan 2 ko miliyan, kawai kai iya wannan ka zira ma Allah ido. Sannan kai sadaka da wani abu wanne ya kasance ɗa ne na itace. Misali, sai mu misali da kamar me, muna da dabino, muna da mangwaro, muna da ayaba, muna da abarba, muna da kankana, muna da lemo. Kai lemon ma kusan kala nawa ne. To dai in Allah ya so da kai wannan adadin sunanka da na mahaifiyanka ka zo da na mahaifinka da naka, ka zo kai sadaka da 'ya'yan itace, ma haɗa shiri na gaba ka gaya mun ga irin canjin da Allah ya maka na jin daɗi insha Allah.